Maganar da tsohon ɗan takara ya fito yana ikirari, wannan bakinsa ne ya faɗa, ba za mu hana shi ba. Kuma akwai lokacin da idan ya wuce gona da iri ya yi abin da ya saɓa doka, to kuma doka za ta yi aiki a kansa. Amma maganar zagaye da aka yi, mun samu labari, kuma zagayen nan mun kalle shi a matsayin zanga-zanga, wanda ita kuma zanga-zanga ba za ka hana mutum ya expressing abin da ya gani ba. Amma ita zanga-zanga idan ka yi ta, ka yi ta bisa ƙa'ida. Kai to da shi mai hikima ne da sai ya bari kotun ta yi hukunci, tunda har ita kanta maganar kotu da muka gani mun ɗauke ta a matsayin ba halinsa ba ne ba, wa'insu ne wanda suke ƙoƙarin tada zaune tsaye, musamman 'yan jam'iyyun adawa suke ƙoƙarin rura da ziga akan sai yayi haka. To zanga-zanga ce mana, saboda ai ɗan takara shi yake kamfen, wanda jam'iyya ta ba takara. Kuma yau da a ce mun samu labarin ya fita daga wannan jam'iyya ya shiga wata jam'iyya ne, to shine sai mu ce a wata jam'iyya yake wannan takara har yake kamfen. Amma kana cikin jam'iyyar NNPP, idan baka zo ka ba da haɗin kai, ka ba da gudunmawa an yi ba, to za mu kira ka da sunan zanga-zanga kake yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Kamar yadda jadawali ya fita a jiya, yau ita ce rana da ƙananan hukumomi na Kano, ko kuma in ce ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso, mazaɓu guda 11, kowacce muka ba su umarni domin su je su tabbatar da fara yaƙin neman zaɓe a mataki na mazaɓa, wanda gobe insha Allahu Lahadi shine ranar da za mu ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe a yankin yammacin ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma bi'iznillahi ta'ala jadawali zai ci gaba da tafiya daga nan har zuwa lokacin da yaƙin neman zaɓe zai ƙare.
Katsam sai aka ga tsohon ɗan takara ya fito yana ikirarin cewa har yanzu shi ne ɗan takara, kuma ya fito ya yi kewaye. Shin hakan ba ƙalubale ne a gare ku ba?
To, maganar da tsohon ɗan takara ya fito yana ikirari, wannan bakinsa ne ya faɗa, ba za mu hana shi ba. Kuma akwai lokacin da idan ya wuce gona da iri ya yi abin da ya saɓa doka, to kuma doka za ta yi aiki a kansa. Amma maganar zagaye da aka yi, mun samu labari, kuma zagayen nan mun kalle shi a matsayin zanga-zanga, wanda ita kuma zanga-zanga ba za ka hana mutum ya expressing abin da ya gani ba. Amma ita zanga-zanga idan ka yi ta, ka yi ta bisa ƙa'ida, kar ka yi ta. Amma mun samu labarin zanga-zangar da suka yi sun haura ƙa'ida.
Amma zanga-zanga ya fito neman ƙuri'an mutane yana tallata kansa, kuma ka ce zanga-zanga?
To zanga-zanga ce mana, saboda ai ɗan takara shi yake kamfen, wanda jam'iyya ta ba takara. Kuma yau da a ce mun samu labarin ya fita daga wannan jam'iyya ya shiga wata jam'iyya ne, to shine sai mu ce a wata jam'iyya yake wannan takara har yake kamfen. Amma kana cikin jam'iyyar NNPP, idan baka zo ka ba da haɗin kai, ka ba da gudunmawa an yi ba, to za mu kira ka da sunan zanga-zanga kake yi.
Kamar sai a ga kamar ba ku neme shi ba tun bayan karɓa takara da aka yi aka ba ku. Anya ba haka ne yasa yake ganin yana ja da abin, yana ganin da shi za a shiga zaɓe ba?
Kamar yadda muka faɗa a baya, mu wannan tsarin namu tsari ne wanda babu maganar gida da ɓangare, gaba ɗaya kanmu a haɗe yake, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Amma duk mutumin da yake ƙoƙarin kawo mana fitina, muna ƙoƙarin Allah ya fitar mana da shi daga cikinmu. Kuma muna ƙara amfani da wannan dama domin mu kira da shi tsohon ɗan takara da ya ƙara rungumar ƙaddara kamar yadda ya runguma a baya, kuma ya toshe kunnuwansa ga ɓata gari wanda suke zuga shi. Kamar yadda kullum yake samun shaida akan mutumin kirki ne, yana da jajircewa akan abubuwa, ya zo ya ƙarasa wannan aikin ladansa, ya karɓi ƙaddara, mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kai gaci.
Ya nemi kotu ta dakatar da ku daga sauya sunansa da aka yi akan a maida sunansa shine halattaccen ɗan takara. Wataƙila haka ne ya ba shi damar ƙwarin gwiwa fitowa don yaƙin neman zaɓe.
Eh to da shi mai hikima ne da sai ya bari kotun ta yi hukunci, tunda har ita kanta maganar kotu da muka gani mun ɗauke ta a matsayin ba halinsa ba ne ba, wa'insu ne wanda suke ƙoƙarin tada zaune tsaye, musamman 'yan jam'iyyun adawa suke ƙoƙarin rura da ziga akan sai yayi haka. Saboda haka tunda har an samu an yi hakan, da wataƙila ya yi hikima ya ƙyale kotun ta yi hukunci, wanda hukuncin kotun shi zai saka mu ga waye ɗan takara.
Me kiranka ga 'yan mazaɓun da za ku kai ziyara na yaƙin neman zaɓe gobe?
To abin da muke ƙara kira da su, a ci gaba da shiri kuma a fito ƙwai da kwarkwata domin a karɓi Sahihin ɗan takara Comrade Abdullahi Gali Basaf domin jin kaɗan daga cikin al'amuran da za mu ƙaddamar a ƙaramar hukumar Kumbotso na alfahari, na farin ciki, wanda muka shirya kafa legacyn da a ƙaramar hukumar Kumbotso babu wani a tarihi da zai yi abin da Comrade Abdullahi Basaf zai yi.